Amma ka ce wai kana umartar, to mu ma muna da iyaye, muna da 'yan uwa, mu ma muna da wayo, kuma muna da shekaru a duniya. Kaga ba kai ka haife mu ba, ba za ka mana wannan gadarar tallan da gadara ba. To kaga kuma wannan kama ka rena mutane ne, kuma ba tallan ma naka kake ba. Na farko abu guda ɗaya ne, ni ma zan iya zaɓar Tinubu, amma akwai wani abu da yake faruwa. Shi kalmar da ya faɗa ta zo kama da renin wayo. Renin wayo na farko shine ba wanda ka haifa, ba wanda zaka tilasta ka ce sai yayi ra'ayinka ko sai waye. Ni a tunanina irin kalmar da yake faɗa, yana faɗa ne ma ba dan ma a zaɓi Tinubun ba, yana faɗa ne dan ya ƙuntata wa Tinubun, domin daga dara yake faɗa kama shi ya haifi mutane. In ka tallata naka ba laifi ba ne, wancan ma ya zo ya tallata nasa, wancan ma ya tallata nasa, haja ce wanda duk mutum ya ra'ayi shi zai zaɓa. Ra'ayinka daban, na wancan daban, na wancan daban, kowa ya riƙe ra'ayinsa, kowa ya wa nasa fatan alkhairi. Babban fata shine ƙasar mu ta zauna lafiya, jihar mu ta zauna lafiya. Amma ka ce wai kana umartar, to mu ma muna da iyaye, muna da 'yan uwa, mu ma muna da wayo, kuma muna da shekaru a duniya. Kaga ba kai ka haife mu ba, ba za ka mana wannan gadarar tallan da gadara ba. To kaga kuma wannan kama ka rena mutane ne, kuma ba tallan ma naka kake ba.
Wani zai ce kake faɗa wayannan maganganun, kai ma faɗan jam'iyyar APC, maimakon an aji an ce kun yarda kun amince daman can za ku yi wannan, kuma kake faɗa kamar renin wayo ne.
Shine na gaya maka, ni zan zaɓi Tinubu saboda ra'ayina ne, ina da yaƙinin zai mun adalci, sannan ina yi ƙasa ta addu'ar zaman lafiya da ci gaba mai amfani, ina yi ƙasa ta fatan nasara da kuma shugaba mai nasara, ma'ana shugaba wanda zai tausaya mana, ya ji kanmu, ya tausaya al'ummar da suke Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Da wannan dama zan ƙara godiya mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, irin yadda ya gwangwaje mata na aure da 'yan mata, ya taimake su sama da mutum 6,000, ya gwangwaje su da naira 50,000 50,000 domin su je su ja jari. Wannan abin da ya nuna yana kishin al'ummar jihar Kano, portfolio local government. Kuma ba abin da ya burge ni, kowanne ciyaman zai ɗebo jama'a sa ya wuce gaba, sai mai girma gwamna ya ba su juya da jama'a sa kuma ya mai da su gida. Ciyamomi kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin sun zo da motoci, sun ɗebo al'umma, sun kawo su, sun mutunta su, sun daraja su. Iya wannan abin da kuka ciyamomi kun faranta mana, kuma muna farin ciki ƙwarai, musamman musamman ciyaman ɗina Ogan Ɓoye, Allah ya maka albarka. Musamman ciyaman na Wudil Abba, Allah ya maka albarka. Musamman musamman Mojo, Mojo kayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Akwai ciyaman ɗin Takai, kai ma kayi ƙoƙari, ciyaman maganin kamsuloli, kuma kayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ciyaman ɗin Takai, ka cika jarumi masoyin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ƙwarai da gaske. Ina godiya a wannan abin da na gode. Mai girma gwamna, ka nuna kana kishin jihar Kano. Kuma zan ƙara godewa Ataku. Ataku, kun san ko barce sai da Ataku, harkar duniya ko a soja sai da Ataku. Zan gode mai girma Salisu Yahaya Hoto, zan gode wa Sunusu Bature Dawakin Tofa, zan gode wa mai girma protocol, zan gode maka ƙwarai da gaske irin ƙoƙari da jajircewa. Zan gode mai girma Ibrahim Waiya irin ƙoƙari da gudunmawa da kuke biya mai girma gwamna. Wannan abin da kuke yi, wallahi kuna farantawa al'ummar jihar Kano, kuma kuna nuna duniya cewa kuna tare da mai girma gwamna, kuma kuna wa mai girma gwamna aiki. Zan gode wa Hajiya Timakul, shugabar gida gida TikTokers. Kina ƙoƙari fiye da wasu kwamishinonin, kina ƙoƙari fiye da wasu ciyamomin, kina ƙoƙari. Wani in ya ganki kina irin wannan hozulin din ma, wallahi zai ɗauka kama wani babban mukami mai girma gwamna ya baki, kuma baki da mukamin komai. Ƙauna ce, soyayya ce mutukar isa kewa mai girma gwamna wannan abin da yake mana da kishin jihar Kano.
Wani zai ce Kanu ko dai wasu kaya sun sauka ne kake wa'annan godiya haka.
Ni duk abin da nake yi, wallahi ba kuɗi aka ban ba, kuma ina yi ne dan ina kishin jihar Kano, ina yi ne dan ina kishin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Kaga idan a aikace za ka yi zaɓe, fatan mu kullum Allah ya ba mu shugaba na gari. Ba za mu taɓa yadda mai girma Abba Kabir Yusuf ya goce mana ba, saboda aikin yake a zahirance. Idan kuma aƙida za ka fito, ka je ka zaɓi ra'ayinka, amma in dai aiki kake so a wajen jihar Kano ka gani a ƙasa, kowa i gani, to ba za ka taɓa haye mai girma gwamna ba Abba Kabir Yusuf. Duk hasadarka da adawarka, mai girma gwamna ya cika gwarzon da za a faɗa. Ni fa akwai wani abu da Rara waƙa, sai yanzu na ɗauko wata kalma a cikin waƙarsa na fassara ta na gane. Lokacin da ya wata waƙa muna lokacin muna adawa, da yake cewa baban Abba Ganduje. To sai yanzu ni waƙan ma na yanko iya wannan kalmar, sai na gane eh gaskiya ne, Ganduje gandun aiki. Sai na gano ashe Abban faɗa ne a gun Ganduje. Sai na ƙara jinjina masa. Wannan wata basira ce wacce shi ma Raran bai gane ba, sai yanzu abin ya zama daidai. To Allah ya saka mana alkhairi Rara, anan kai ƙoƙari.
To idan wai shi mawaƙi Rarara ya shiga Kannywood ne?
Kana jina, na yi hira da kai kwanaki, na ce baka wannan ƙungiyar ta Triple akwai rigima a cikinta.
Ni na faɗa a gidan rediyon nan taka, na faɗa akwai rigima. Wayannan 'yan fim ɗin da ya ɗebo masu son zuciya, wayannan 'yan fim ɗin da ya ɗebo masu kwaɗayi, wayannan 'yan fim ɗin da ya ɗebo a tsakaninsu ma rigima suke, suna neman dambe. Ina cikin ƙungiyar, ina da ID card ɗina da komai. Ni da za su damu da shi ƙona shi zan. Ai ƙungiya, Alhaji, idan ka ɗauko mawaƙin da yake fafutuka yanzu ga ya ba ƙungiya gudunmawa, Jadda Garko yana ciki. Ina godiya ga Jadda Garko, jarumi abokin tafiya. Ina godiya ga Abubakar Ɗan Auta, jarumi abokin tafiya. Wallahi Jadda ne ike abubuwan da ya dace akan tsarin yadda zai taimaki Najeriya, ya kawo Najeriya ci gaba mai amfani. Saboda Jadda ba zai ci haƙƙin wani ba. Jadda Garko ya jajirce wajen ya ga cewar ya za a yi tallata mai girma Tinubu a cikin tsafta, a cikin mutunci, a cikin daraja, ba tare da ya ci mutuncin wani ba, ba tare da ya kushe ra'ayin wani ba. A'a, abu ake yi siyasa. Siyasa kuma abin da ake cewa siyasa, fito ka kasa hajar ka, ka tallata ta. Shi ma hajar sai kasa yake tallatawa. Idan ka ji ƙanshin ta ka siya, idan kuma taima wari, koma gefe ka zaɓi wanda za ka zaɓa. Mu dai fatan mu mai girma Tinubu ya kai gaci, kuma fatan mu Najeriya ta zauna lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya taimaki ƙasar mu Najeriya da jihar Kano baki ɗaya da dukkan arewacin Najeriya.
Kamar kana magana akan akwai 'yan fim ɗin da aka ɗauko na san rai, baka kai ƙarshe ba, me kake so ka fito da mutane?
A to gashi kuɗi aka bayar ma a ba mu, mu da muke ciki ma an cinye, an ƙara bayarwa a ba mu an cinye. Tun a nan na zo nan na ce za a yi cuta, kuma raran ma bai gane su waye jawo ba ne. Kara da kiyashi ka jawo ɗaukan marasa ne. Wayannan mutanen idan ka sake sai ka je taro masu kuɗi ma wando wallahi. In dai wayannan yan fim ɗin da ka ɗebo ne, na rantse da girman Allah, inji mai wando ne nika ɗaya laushi. In dai wayannan haɗamammun da ka ɗebo ne, za su iya komai akan kuɗi su zama ma da mutuncinka. Saboda haka zan mata masu buga firiki, ka kula da osinka idan kana neman mutuncin ka Rara. Ni dai na gaya ma dan ina ƙaunar ka, ina mutunta ka sosai so domin kana ƙaunata kuma kana daraja ni. Rara, kana da kirki, kana da mutunci, kana da kima. Alhikima, kana da mutunci, kana da kima, ba zan kushe ba. Jadda Garko mutum ne kai adali mai kirki. Da wannan dama zan baje haja ta in tallata ɗan takara ta wanda kowa ya ɗauko tallansa, kowa ya yi alƙawarin zaɓensa a Nasarawa Local Government, mai girma MD Hassan. MD Hassan, kai ne angon Nasarawa Local Government in Allah da a majalisar jiha. Majalisar jiha kai take jira ka zo. Ni zan je in yi ofis ɗinka fenti. Wannan baƙin fentin da yake ciki sai mun goge shi, farin fenti za mu yi, domin kai fari ne, kai mai farar zuciya. Yayin ka ake da ɗan bal ne kai, Larabawa ne za su siye ka domin adalcinka. Nasarawa kowa yana farin ciki da takararka MD Hassan. Kai ɗan majalisa ne wanda ko a Maka za ka iya yin majalisa domin kai na da kirki. Shi yasa kullum nake faɗa, mai girma gwamna, ka riƙe mai girma MD Hassan. MD Hassan masoyinka ne, mai kishinka ne, mai kishin al'umma ne. Nasarawa ba ta taɓa dacewa da wani ɗan majalisa irinsa ba. Dama ni na tarayya bana yin ka, wallahi bana yin ka, saboda kana da ɗan girman kai kaɗan. Sai na fito na faɗa, kana so ka ringa rifta mutane suna yin abin da bai dace ba, to ni ba zan yi ka ba. Kuma ina da hujjojin da ko ina a zo a datsa zan faɗa. Amma MD Hassan, ina tare da kai.